بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar al-Andalusi. Yau insha Allah za mu yi darasi na 33, kuma za mu tashi faslun fil awliya'i wa ma yatarattabu alal wilaya. Fasalin da ke bayanin waliyai, wato masu ba da aure, wa ma yatarattabu alal wilaya, da abin da yake tabbata akan walittaka ɗin, sharuɗansa da sauransu. Mun yi bayani a baya cewa wali rukuni ne daga cikin rukunin aure, wanda idan babu shi babu aure, saboda mace ba ta aurar da kanta. Manzala sa ya ce la nikaha illa bi wali, babu aure sai da wali. Hadisin Ahmad, ingantaccen hadisi. Sannan da hadisin Aisha radiyallahu anha da take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi izni waliha fanikahuha batilun. Duk matan da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, wato ba waliyinta ne ya aurar da ita ba, auren ta ɓacecce ne. Fa in dakhala biha falaha al-mahru bima istahalla min farjiha. Amma idan an yi koda ba waliyin, in ya sadu da ita to dole sai ya biya sadaki, amma za a bata auren. Fa in ishtajaru fas-sultan waliyu man la waliya lahu. Idan ko sun yi wato jayayya su waliyai, to sarki shi zai karɓi wato ainihin walittakan, domin sarki shine waliyin wanda bai da wali ko shugaba. Wannan hadisin shi ma hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, ingantaccen hadisi. Mala ya ce wa aqidun yakunu hurran zakara mukallafan wal qurbu fihi tubira والسبق للمالك فابن فأبي فالأخ فابنه فجد النسب فالأقربين بعد بالترتيب بحسب الدنو في التعصيب. وآقد mai ƙulla aure, wato shine waliyin kenan, ya kunu hurran, yana zama ɗani, zakaran kuma namiji, mukallafan baligi mai hankali, wal qurbu kusanci na dangantaka, utubira an lura fihi, an lura da shi fihi a cikin sha'anin walittaka, wato ya zama dangi kenan. Wali dole ya zama ɗa, saboda bawa shi kansa muwallan ne alaihi, shi ma ana jibinta al'amuransa ne, ba zai jibinci al'amuran wani ba, baya zama wali. Shi yasa Ubangiji ta ala ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Ku aurar da zawarori ko kuma marasa maza daga cikin matayenku. Wannan ma nuna mace ba ta aurar da kanta, aurar da ita ake yi. Sannan da managarta daga cikin bayinku maza da bayinku mata. To shi kansa bawa aurar da shi ake yi, so ba zai karɓa wani aure ba, ba zai karɓa wani aure ba. Sannan kuma wali dole ya zama namiji. Mace ba ta iya aurar da kanta, ballantana ta aurar da wata yarinya, saboda hadisin da manzala sa ake cewa la tuzawwijul mar'atu mar'ata wa la tuzawwijul mar'ata nafsaha. Mace ba ta aurar da mace ‘yar uwarta, kuma ba ta iya aurar da kanta. Hadisin Ibnu Majah shi ma ingantaccen hadisi. Saboda haka duk auren da aka ce mace ne ta kulla shi, to auren ɓacecce ne, ko ta kulla wa kanta ko kuma ta kulla wa wani. Saboda haka ko yatta ne sai dai ta nemi wani ya zama wali, amma ba ita za ta zama wali ba. Da aka ce mukallafan, abun ɗorawa abubuwa na wajibi, shine ma'anar mukallaf. To shine baligi mai hankali. Duk inda ka ji mukallaf ana nufin baligun aqilun, baligi mai hankali wanda sallah ta hau kansa da azumi da zakka da sauransu. To dole ne ya zama baligi shi wato ainihin waliyi, saboda yaro shi ma mahajuri ne, wato muwallan alaihi ne, komi sai da izinin waliyinsa, saboda haka ba zai iya aurar da wato ainihin wata ba. Sannan dole ya zama mai hankali, saboda muddan mahaukaci ba da tamizi, Idan mahaukaci zai ba da aure, bai san ma me yayi ba. Ka kuma innamal a'malu binniyat ko al'umuru bi maqasidiha. Saboda haka tunda bai ma san me yayi ba, bai zai zama waliyi ba. So wayannan guda biyu, da mahaukaci da yaro, ba sa zama waliyi na aure. Idan sun karɓi ko suka ba da aure, auren bai yi ba, sai an sake. Sannan sai ce wal qurbu fi tubira, an lura da kuma kusanci. Wato idan an zo wajen walittaka ana duba dangi, su ne asaba. Asaba su ne dangin wato baban mutum, dangin baban mutum, daga baban ko ɗan baban ko kuma baffa ko makamancin wannan, su ne suke zama asibai. Wato dangin mutum na ɓangaren baba sun fi ƙarfi a gado, shi yasa a wajen walittaka ma suka fi ƙarfi. Dangin uwa ba sa gado ma galibi, in kuma da su yi to sai in ba dangin uban ne suke yin gado, shi yasa ba su da ƙarfi abin da ya shafi walittaka. Saboda haka baba, ɗa, jika, kaka, baffa, ɗan uwa, ɗan ɗan uwa ko ɗan baffa da makamancin wannan, su ne suke zama masu ainihin gado. Amma kawu, wani ɗan kawu ko makamancin wannan, to shi ba zama waliyi, sai dai idan waliyin ya bashi izini ya yi, waliyin ya bashi izini ya aurar da yarinyar, to zai iya aurar da ita, ko kuma in babu. Wanda ka in ba a samu dangin uba ba, sai a koma wato ainihin dangin uwa. Idan babu kuma, kowaye ma yana iya aurar da ita, kowaye ma, matuƙar dai musulmi ne. Shi yasa Ibnu Arafa ya ce wali shine mallahu alal mar'ati mulkun aw ubuwatun aw ta'sibun aw isa'un aw kafalatun aw saltanatun aw zu islam. Wato wali shine wanda yake da wato mallakan mace. Idan baiwa ce, to wanda ya mallake ta shine waliyinta, shugabanta kenan. Ko kuma ya zama uba akan mace, kaga babanta ko kakanta kenan. Ko kuma ya zama yana da ta'asibi, kamar ‘ya'yanta da ‘yan uwanta, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Ko kuma an masa wasici da ya riƙe yarinyar nan ya aurar da ita, babanta da ya zo rasuwa ya masa wasici shine zai jibinci al'amuranta, to sai mata wasici. Ko kuma kafala, ba wasici ba ne amma shi ya rene ta. Idan babu wa'incan, sai abin nan, sai ya aurar da ita. Kila ya auro mace ne tana da yarinya karama, shikenan ta girma a gabansa, ko ya girmar da wata ƙanwarsa ko ‘yar abokinsa ko makamancin wannan, to sai ba da aurenta. Ko kuma yana da sarauta a kanta, domin mun ce wa in ishtajaru fa sultanu waliyu man la waliya lahu. Shi sarki shine waliyin wanda bai da waliyi, ko kuma mu ce shugaba ko alƙali ko mai unguwa, duka wannan suna zama waliyai idan an rasa dangin can ko aka samu saɓani a tsakani. Ko kuma zu islamin, wanda yake musulmi kawai. So da haka mace za ta iya cewa kowa ma ya ɗaura mata aure musulmi in babu wa'incan wanda suke da ƙarfi abin da ya shafi harkan walittaka. So da haka sai ya zama waliyinta matuƙan musulmi ne. To ina haka suke a jere. To sharuɗan kenan, akwai ƙari. Mun ce ya zama ɗa, ya zama namiji ba mace ba, ya zama baligi mai hankali, sannan kuma ya zama musulmi shine ƙarin. Idan ita musulma ce, ya zama ainihin musulmi shine zai aurar da ita, domin kafuri baya aurar da musulma, baya shugabantar musulma, saboda Ubangiji ta ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. So da haka bara a ce musulma kuma a ce kafuri shine waliyinta, ko da ko dan uwanta ne ko babanta ne, musulmi ne za su aurar da ita. Sannan kuma kar ya zama yana aikin haji ko umra, yayi harama da aikin haji ko umra, shi ma sharadi ne, saboda hadisin Muslim manzo ya ce la yankihu al-muhrimu wa la yunkahu wa la yakhdub. Shi mai harama da aikin haji baya aure, ba a daura masa aure, kuma baya neman aure. In kai harama da aikin haji ko umra har sai ka warware, da za a yi dai zama babu auren, auren ya ɓaci. To wannan su ne shuruɗu siha, wanda in babu su to wali bai zai zama abin nan, auren bai inganta ba, auren bai inganta ba. Sai ya zama baligi mai hankali, ba abin nan ɗa, sannan namiji, sannan musulmi, sannan kuma bai harama da aikin haji ba ko umra, To idan ya ƙulla wani aure ko ya ba da wata yarinya kai, to sannan sai wannan yarinyar sai auren ya zama ingantacce. To akwai shuruɗul kamal, shuruɗul kamal su auren ya inganta, amma kuma za a suna ƙara kamalan auren ne, suna ƙara darajan auren, kamar adala, adali. Idan mutum adali ne, to auren sai ƙara kamala. A dangin sai a duba waye ya fi zama mutumin kirki, sai a bashi. Amma fasiki in ya ɗaura aure, auren ya yi, sai dai kuma za a suka a ce ai fasiki ne, wani mashayin giya ne ya ba da yarinyan, ko wani mazinaci, ko wani ɓarawo, zai yi suka a babin auren. To shi za suka ce kamala shine ya zama adali, adali mutumin kirki wanda yake nisantan sabon Allah, to sai ya zama shine wato ainihin waliyi. Kenan abin nan walittakan ko auren yana ƙara daraja da darajan wanda ya ba da auren. Wane ne ya ba da aure? Ce ai wane ne ya ba da ita. So mutane kuma suna lura da wannan, sai ka ga a cikin dangin ana duba wane ne ya kamata ya ba, ko ma a fita daga dangin a samu wani mai daraja ya ba da auren ko kuma ya karɓa. Sannan daga cikin sharuɗai na kamala kuma akwai arrushud, shine wayo. Mutum ya zama mai wayo, mai kaifin hankali, wato kar ya zama wawa. Idan wawa ya ɗaura aure ko ya ba da yarinya, auren yayi, yassa ne, amma wawa ne, so sai ba da yarinyan, in ya bayar auren yayi, amma kuma za a ce ai wani wawa ne ya ba da ita, ko da ko babanta ne ko babbanta ne. So abin da ya zama abin dan suka, waye waliyin ta, ai wane ne, sai a kama dariya da an faɗa an ce wane ne, saboda an san shi da wauta. To ya kamata ya zama mai wayo, wanda kenan ya san me yake yi. To wannan su ne sharuɗan wato ainihin wali. Ya ce wasabqu lil maliki fabnin fa'abi fal akhi fabnihi fajaddin nasabi fal aqrabina ba'du bitartibi bi hasabi dunuwi fi ta'sibi. Wasabqu rigage lil maliki na mai mallaka ne, wato mai mallakan baiwa. Saboda haka baiwa ga babanta ga shugabanta, shugabanta ne zai aurar da ita don ya fi iko akan baban. Famnin sai uba, sai ɗa shi yake bi masa, fa'abi sai kuma uba. A mazhaban Malikiya idan ga uba ga ɗa, to ɗa shi ya fi cancanta ya ba da uwarsa, shi ya fi cancanta ya zama waliyi ya aurar da ita akan uba. Me yasa? Suka ce ya fi ƙarfi a wajen gado. Idan da uba da ɗa suka haɗu, sai dai a kasa shi da a ba uba, ɗa kuma ya kwashe kashi 5 ne. Suka ce to idan mutum a aurar da mace ga ɗanta ga babanta, sai suka ce to baban ai ɗan ya fi cancanta ya aurar da ita fiye da baban saboda ƙarfinsa a asibiti. Amma wasu malayan suka ce a'a, ai babin aure ake ba babin gado ba. Abin da ya shafi aure kuma uba yana da fawa, don uba yana iya tilasta yarsa karama, ko zai iya aurar da yarsa karama ko ba da izinin ta ba. A lokacin ko ba maganan ɗa. Suka ce fal akhi sai ɗan uwa shaqiqi ko li abbi, fabnihi sai ɗan ɗan uwa shaqiqi ko ɗan ɗan uwa li abbi, fajaddin nasabi sai kuma kakan dangin, wato sai a dawo kan kaka. Fal aqrabina sai makusanta ɗin ba'du bayan nan, baffa ɗan baffa, bit tartibi a bisa jerantawa, bi hasabi dununi gwargwadon kusantaka fit ta'asibi a wajen asibci. Yanda kake kusa wajen asibci, to haka nan kuma zai zama kana kusa a wajen wato walittaka na mace. Kenan uba shi za a fara gabatarwa, abin nan, abu afuwan ɗa kenan, tunda mun ce wanda ya fi kusa a asibci, ɗa sannan jika, kafin a zo wajen uba, sannan a zo wajen ɗan ɗan abin nan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abi, a zo wajen kaka, sannan sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abi, sai a zo kuma wajen baffa, baffan shaƙiƙi wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, sai baffa li abi wanda ake uba ɗaya, sai ɗan baffa shaƙiƙi, sai ɗan baffa li abi. Haka a shari'ance haka ake jeranta su. Duk wanda ya fi ƙarfi a wajen asibci to ya fi ƙarfi a wajen walittaka. To su ko ɓangarori na walittaka abin nan na asibci guda huɗu ne. Akwai jihatul bunuwa, akwai jihatul ubuwa, akwai jihatul ukhuwa, akwai jihatul umuma. Jihatul bunuwa su ne ɗa da ɗan ɗa da ɗan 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 ɗa, wannan ɓangare su ne a gaba. Sannan sai jihatul ubuwa, ɓangaren iyaye, Baba, kaka, baban kaka, kakan kakan kaka. Sai a da jihatul ukhuwa, ɓangaren yan uwa, dan uwa shaqiqi, dan uwa li'abbi, dan dan uwa shaqiqi, dan dan uwa li'abbi. Sannan sai a da jihatul umuma, ɓangaren baffani, su ne na ƙarshe na huɗu, baffa shaqiqi, baffa li'abbi, dan baffa shaqiqi, dan baffa li'abbi. Haka suke a jerance. Wa bil jihati taqdimu thumma bi qurbihi wa ba'dahuma at-taqdima bil quwwati ja'ala. To zaka ɗauko su a jere a haka, ɓangaren ‘ya'ya, ɓangaren uba, ɓangaren ‘yan uwa, ɓangaren baffanu. Sannan sai ka dawo kuma idan duka ‘ya'yan suna nan, to ɗa ya fi jika. Idan baba da kaka yana nan, baba ake gabatarwa akan kaka. Ga ɗan uwa, ga ɗan ɗan uwa, ɗan uwa shine a gaba, baffa ga ɗan baffa shine a gaba. Sai ka duba in sun yi daidai kuma ga baffanu guda biyu, to sai ka duba wannan shaƙiƙi ne, wannan li'abbi. To shaƙiƙin na wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya za a gabatar da shi akan wanda yake li'abbi, wanda ake uba ɗaya kawai. Haka idan an dawo ɓangaren wato ainihin ƴan uwa, su ma ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ya fi ƙarfi akan ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ya fi ƙarfi akan ɗan ɗan uwa li'abbi. So idan muka lura a babin ta'asib, ko inda ake son a jeranta waliyan a mazhabin Malikiya, shine baffa shine a ƙarshe, shi kawai ‘ya'yansa kawai ya fi. Amma ɓangaren ‘ya'ya, ɓangaren uba, ɓangaren ‘yan uwa duk suna gaba da baffa. Amma mu kuma a al'adanmu baffa shine a gaba. Uba ma bai cika ba da karɓan aure ba ko bayarwa. Galibi uban ma yana tura ɗan uwansa ne, baffanu su suke ba da aure ko suke karɓa. To wannan duka ba iskali ba ne, tunda da izinin baban ne ake yi, shine ya gabatar da baffan ya karɓa, inda ya ga dama shi zai karɓa da kansa. Wannan kaman kai ne, in ka ga dama za ka iya karɓo aure da kanka, amma kuma sai ka tura wani sai je karɓa maka, ko babbanka ko wani naka ya je karɓa maka, ya karɓa maka aure. To haka wajen ba da yarinyan, baban shi yake da haƙƙin ya ba da ita, ya aurar da ita. In ya ce wane aurar da ‘yata, shikenan magana ta ƙare. Ya halatta a yi wannan abun nan ɗin, a yi walittakan a haka. Duk yadda aka yi ta, in dai da izinin uban ba an taka shi ba ne, to aure ya yi kawai. In kuma an taka shi ne bai sani ba aka yi, yana da daman ya wargaza auren, domin shi ne a gaba, shi ne oga gaba ɗaya abin da ya shafi harkan wato ainihin walittaka. To ɗan ɗan uwa, ɗan ammi yana iya walittakan wato mace. Maimakon baffanta ɗin baya nan, sai ɗan baffanta ya aurar da ita, tare da cewa akwai aure tsakanin ɗan baffa da ita da ɗan baffanta, ya zama ɗan baffa da ɗan gwaggo da ɗan kawu kenan. Ya halatta a yi wannan aure. To shi ne nan malamai fiqh su kawo matsala cewa ya halatta ya zama wali na duka ɓangarorin guda biyu, ya zama waliyin kansa kuma ya zama waliyin yarinyan idan shi zai aure ta. Misali, mutum ne zai auri ‘yar baffansa, to ya halatta ya zama waliyin kansa, don dama shine waliyin kansa, ba ya tura wakili ba, kuma ya zama waliyin wannan yarinya ɗin. Saboda in an tara mutane, maimakon za a ce mutum zai ce na aurawa ne wance, to sai ya ce na au jama'a ku shaida na aurawa kaina Zainabu, kuma na karɓawa kaina, kuma auren yayi halal malak, domin dama waliyi ne nata, kuma zai halatta ya zama mijinta. To zai iya, shine tawalli tarfaini kenan, duka bangarori guda biyun ya halatta ya abun. Amma kaga baffa da yake bai zai iya auren yar dan uwansa ba, babu dama shi ya aure ta, sai dai ya ba da ita. Na fata mun fahimta. Sai ce walil wasiyil aqdu qabla al-awliya wa qila ba'dahum wa ma in radiya. Walil wasiyil aqdu, wasi yana da daman ya kulla aure qabla al-awliya, kafin waliyai. Wa qila, suka ce ba'dahum, bayan su dai, wa ma in radiya, amma ba yadda da wannan maganan ba. Mutum ne ya bar wasici wa wani ya riƙe masa yarsa har ya aurar da ita da zai rasu. To da aka zo aurar da ita sai zama ga baffanunta kuma ko ga ƴan uwanta. Shin wasi zai iya aurar da ita ko bai shawarci wa'annan ƴan uwan ba, ko dole zai sai su ne in sun ce ya aurar sannan ya aurar, in ko sun ce su za su aurar da ita su aurar da ita? Zance na farko shine yana da daman yayi haka din, tunda am uba ya masa wasici ya aurar masa da yarsa in ta girma, yana da daman ya aurar da ita ba sai ya shawarci ƴan uwanta ba.
Wasu suka ce a'a, su ne a farko saddan shi. Aka ce wa ma in radiya, ba yadda da wannan maganan ba, tunda uba ya riga ya wasici, ai magana ta kare, dama shine yake da shi ne yake da haƙi. Saboda kenan maganar shi wasi ne shine za a gabatar, kuma shine abin da Imam Malik ya faɗa, kuma shine wato ainihin mazhaba ne, shine mazhaban. Sai dai wasu malaman sun kasa biyu, suna ganin idan budurwa ce ya fi cancanta fiye da ‘yan uwanta, shi wasiyi kenan wanda aka bar wasici. In kuma bazawara ne duk ɗaya suke, don ta riga ta mallaki al'amarin kanta, duk ɗaya suke, ko shi ko wa'annan. Amma zance mafi inganci, ko budurwa ce ko bazawara ce, in dai an riga an masa wasici da ita, ya kula da rayuwanta, ya aurar da ita, ya rene ta, shikenan shine a gaba kafin wato ainihin ‘yan uwa. Sai ce wa babu nistahabba lil wasi an yusnida al aqda ila al wali wal mar'atu al wasi laysa taqidu illa bi taqdim imri'in yu'tamadu. Wa ba'dhu nistahabba, wasu daga cikin malamai ya so lil wasi ga wanda aka wasici ya kula da yarinya, an yusnida al aqala, ya jingina kulla auren ila al wali zuwa ga waliyinta, wai don fita daga saɓani. An so kai wasiyin ka ce to babbanta yana nan ya ɗaura mata aure, kai dai kai zaka kula da komai, saboda fita daga saɓani, kar ya zamana su ko su ta da ƙayan ba su ce ai yarsu ne, don me yasa zaka abin nan zaka aurar da ita. Wanda ya faɗi wannan magana shine Ibn Salim Qadil Qurtuba, wato wanda alƙali na garin Qurtuba a can Spain, shine ya ce ya kamata shi wasiyin ya nemi ƴan uwan su aurar da ita, ba dai wali takan ba ne kawai su yi din domin fita daga saɓani. Naka in irin da ne ka gyara. Wa babu nistahabba lil wasi an yusnida al aqala, ba an yusnida al aqada, ba an yusnida al aqadu ba, an yusnida al aqada ila al wali, an yusnida wato ya jingina kullin ila al wali zuwa ga wali, ba mamnun ne lil majhuli ba, mamnun ne lil ma'lum. Wal mar'atu al wasiyu, mace wanda aka mata wasici da wata yarinya ta kula da ita, ta rene ta, laysa taqidu, ba dama ta kulla wa yarinyan aure, ba za ta zama waliyanta ba, illa bi taqdimi mri'in, sai da gabatar da mutum yu'tamadu da ake dogaro da shi a wajen abun nan, a wajen aure. Wato kenan ita mace bayan da za a yi ta aurar da yarinya ko da a gabanta take, sai dai ta gabatar da wani da ake dogaro da shi wajen walittaka, wajen aurarwa, ya aurar da matan. Wannan kuma wanda ake dogara da walittakansa shine ɗa namiji baligi mai hankali, kamar yadda muka faɗa a can baya. Saboda manzon sa ce la tuzawwijul mar'atu mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta, ko mace ba ta iya aurar da wata ƴar uwarta. Saboda haka ko da wasici ne ko ƴarta ne ma ba za ta aurar ba, ballantana wanda aka mata wasici. Sai ce wal abdu wal mahjuru mahma nakaha bi ghairi iznin fanfisaqun wadaha. Wal abdu bawa, wal mahjuru da mahjuri shine wanda aka sa masa takunkumi, ba zai sarrafa dukiyarsa ba sai da izinin waliyinsa, shine yaro ƙarami da sahuhu wato wawa. Wa'annan ba sa iya aure sai da izinin waliyansu. Sai ce mahma nakaha, koya ne idan suka yi aure bi ghairi iznin, ba tare da izinin waliyansu ba, fanfisaqun wadaha, to bata auren ya bayyana. Idan bawa ya je ƙulla aure ba da izinin mai gidansa ba, to mai gidan yana da daman ya ɓata wannan auren, yana daman ya ɓata shi. Haka nan idan yaro ƙarami ya je aure ba da izinin babansa ba, shine waliyinsa, baban zai iya cewa ya ɓata auren kuma ya ɓatu. Idan wawa ya je aure ba da izinin, ko da baligi ne, ba da izinin babansa ba ko waliyinsa, zai iya ɓata wadda auren, don wayo kawai za a je a masa ƙila. So da su ba su da hankalin da za su iya zaɓa wa kansu mata ko su je su karɓi aure. Shi yasa baban yana da zaɓi ko shugaban yana da zaɓi da zai iya ɓata ainihin wannan auren. Da aka ce fanfisakun wadaha, ɓata auren ya bayyana, zahirinsa kaman kawai auren ya ɓaci ne. A'a, ana nufin Shi shugaban bawan ko baban yaron da ya je aure ba da izininsa ba, yana da daman ya ɓata auren ko kar ya ɓata shi. An ba shi dama ne. In ya ga dama ya ɓata auren, in ya ga dama ya zartar da auren, in ya ga maslaha shine a zartar da auren sai a zartar da shi, abin da ya kamata a yi. Idan kuma ya ga maslaha shine a ɓata auren sai ya ɓata auren, gwargwadon shi abin da wato ainihin yake gani. Sai dai sun ce in ya ɓata to akwai saki ɗaya a tsakanin wato su wa'innan ma'aurata ne. Ya ce wa rub'u dinarin laha bi mastahal min ha in ibtana wa za bihi amal wa in yamuz zawjun fal irsu hadar wal aksu lil hajiri fihi an-nazaru wa aqidun alamnihi hala sigar ala shuruɗin muqtadatin bin nazar in ibnuhu ba'da al bulugi dakhala ma ilmihi yalzamuhu ma hamala wa haythu lam yalu wa in bana fama yalzamuhu shay'un wa habhu alima wal hallu bil fasqi bila talaqi in rudda zaka wa bila sadaqi. Wa rubu dinari, rubu'in dinari, kashi ɗaya cikin huɗu na dinari, laha ya tabbata ga mace, bi mastahalla minha, saboda halatta farjinta da yi inibtana in ya sadu da ita, wa za bihil amal, wannan da shi ake aiki. Ba mun ce za a bata auren ba, shi baban zai iya bata auren ko sayyidi shugaban bawan, to sai ya zama kafin a bata ma ya sadu da ita, sai ce to za a bata rubu'in dinari, za a bata auren amma za a bata rubu'in dinari bi mastahalla minha, saboda ya riga ya taɓa farjinta, saboda haka ya halatta farjinta kenan, ya sadu da ita, dole a ba da sadaki. Duk inda aka samu saduwa to sai an ba da sadaki a shari'ar musulunci. Saboda haka kenan rubu'in dinari za a bata. To wasu malamai sun ce za a ƙara ne, suna ganin kamar Abdurrahman bin Qasim yana ganin a ƙara akan rubu'in dinari, sai a duba darajan ita matan, a duba darajan ita matan, idan bai wuce rubu'in dinari ba shikenan, in kuma darajar ta ya wuce a yi sadaki da rubu'in dinari shikenan sai a ƙara mata wani abu akan rubu'in dinari. Amma mafi yawan malamai sun tafi kar a wuce wato ainihin rubu'in dinari din, saboda auren a riga an ɓata shi. Da ya ce wa zabihil amal, wannan da shi ake aiki kenan, shine mazhaba, cewa rubu'in dinari kawai za a bayar, ba za a ƙara ba, babu ƙari. Ya ce wa in ya mutu zaujun, idan miji ya mutu kafin a ɓata auren, fal irsu hadar, to gadon ita wannan matan fa ya zama banza, shine hadar, babu shi kawai, gado ya lalace, ma'ana ba za ta yi gado ba. Ya yi auren kafin babansa ya warware auren, shi yaro ƙarami kenan ko bawa, kafin shugabansa ya warware auren kawai sai ya mutu. To shi kenan yanzu babu maganan gado, babu maganan gado. Saboda me? Saboda ai auren bai gama tabbata ba, ta za ta ci gado, domin shi wannan yana da zaɓi. Kuma idan ya tabbatar da auren, me fa'ida na tabbatar da auren? Kaga shi yaron bai fa'idanta ba kwata-kwata, sai dai kawai ita ne za ta zo ta ci gado, ta samu me? Ta samu fa'ida. Kuma abun yana hannun shi waliyi, shi baban ko shi shugaban. Sai ce wal aksu, sunkuyan wannan shine ya zama matar ne ta rasu kafin wato shi ya zaɓa, shi shugaban ko shi baban ya zartar da auren ko ya ɓata shi, kawai sai matan ta rasu. Sai ce lil hajiri fihi nazaru, shi wanda yake tsare wannan yaron ya hana shi sarrafa dukiyansa yanda ya ga dama, kaga shine baba kenan ko kuma shugaba. To abin nan yana da annazaru, tsokaci fihi a ciki, wato yana da daman yayi nazari ya duba menene ya kamata yi, ko dai ya zartar da shi ko ya ki zartar da shi. Wancan in ya zartar da shi ba fa'idan da aka samu, sai dai ita ne ma ta samu fa'ida na gado. So da aka ce ba ta bare zartar da shi ba, babu gado da za ta ci, domin kila ta shiga haƙƙin su asalin magadan, tunda ba a tabbatar da tana da gado ko ba ta da shi, ai ta auren ya tabbata ko bai tabbata ba. To wannan abu yana hannunsa. To sai kuma aka samu akasi, itan sai ta rasu, shi kuma yana nan a raye. To nan ba a ce kawai gado ya zama banza ba, a'a, shi waliyin sai ya duba ya ga me yafi masa, me yafi masa. Don in ya zartar da auren to dole akwai me, akwai sadaki, sai ya ba da sadaki. Idan bai zartar da auren ba, babu sadaki. To yanzu me zai duba? Sai duba ga shin gadon da shi ɗansa zai yi wannan yaron ko bawansa ɗin nan, Shin da shi da sadakin da za a bayar wanne yafi yawa? Misali ya ce sadakin 50,000 ne, amma abin da zai gada duk bai wuce 20,000 ba, to akan me zai zartar da shi? Sai ce a shi fa ya bata aure nan kawai, saboda haka ba maganan sadaki, ba maganan gado. Idan kuma sadakin bai wuce 20,000 ba, amma yaron zai gaji 500,000 ko miliyan 1, to sai ya zartar da shi, don nan akwai fa'ida. Sai ya ce na zartar da aure, da na yarda da aure. Bare ya zama miliyoniya kan za a gaji miliyan 10 ko 30, kaga a guje zai ce auren yayi. Kuma yana da wannan daman, yana da wannan daman. Saboda haka sai ya zartar da shi. In ya zartar da shi kuma shikenan zai ba da sadaki, sannan kuma zai ci, yaron zai ci gado. Kaga in an samu gadon shi ma yana da fa'ida a ciki ai, za a dan san masa, ba san masa ma in ya mutu shi ma zai gada, ko za a rage wani nauyin. To saboda haka shi yasa aka ce shi yana da wato ainihin tsokaci, duk abin da ya ga dama zai zartar. Sai ce wa aqidun alamnihi halas sigar ala shuruɗin muqtadatin bin nazar. Wa aqidun mai kulla aure alamnihi ga ɗansa halas sigar a halin yana yaro. Mutum ne ya aurar da yaronsa yana ƙarami kafin ya balaga. Ƙasa na iya aurar da yaro tun kan ya balaga. To sai mutum ya aurar da yaronsa kafin ya balaga, amma ala shuruɗin, a bisa shuruɗai muqtadatin wanda suke hukuntawa bin nazar da tsokaci, wato shuruɗin da suke hukunta ko suke neman a ɗan yi nazari a kansu kafin a karɓe su, sai kawai baban sai ya karɓa. Misali, za a aurar masa da matan nan a bisa sharaɗin dai saki matar da yake aure da ita, dama aura masa wata, ko dai ‘yan tabbai wasa da yake saduwa da ita, ko kuma zai gina mata wani ƙaton gida a Abuja, ko zai saya mata mota babba irin jeep ɗin nan. Duk aka kafa wayannan sharuɗin, ko wani fili ko makamancin wannan. To shikenan sai aka yi auren a haka, ko zai biya mata kujerar Makka. Da aka yi auren, shi yaro bai san an yi wannan ba, ko da ma ya sani, tunda ai yaro ne bai zai iya tunani ya ga cewa akwai maslaha wannan sharaɗin ko babu, ko ba maslaha ba, shi baban ne haka ne. Sai ce to inibnuhu, idan ɗansa ba'dal bulugi bayan ya balaga dakhala ya sadu da wannan matan ma ilmihi, tare da iliminsa ya san cewa an yi wannan sharuɗin, ya zamuhu ma hamala, abin da ya ɗauka nan ya lizimce shi. Shi bai sadu da ita ba sai da ya balaga zai tare da ita. Aka ce to akwai sharaɗi fa, zaka gina mata gida babba Abuja, zaka saya mata katuwar mota, zaka yi kaza, zaka biya mata Makka. Aka sanar da shi, ya san da hakan, sannan ya je ya sadu da ita. To duk sharuɗin nan da aka yi sun zama wajibi a kansa. In ma zai saki matarsa ta gida ne, dole ya sake ta ko makamancin wannan. In ba haka ba kuma tana da zaɓi. So wannan tunda da saninsa ne kuma bayan ya balaga ne. Sai ce wa haisu lan yablu, wa haisu lan yablug wa in bana fama yalzamuhu shay'un wa habhu alima. Wa haisu lan yablug, in ko bai balaga ba, wato lokacin da za a zartar da abin da lokacin da zai dukhuli da ita bai balaga ba, yana yaro ne. Wa in bana, idan ya sadu da ita, fama yalzamuhu shay'un, babu abin da ya lizimce shi. Tun yana yaro kawai sai ya sadu da mata, to duk wannan sharuɗan ba su lizimce shi ba. To in ya sani ko in bai sani ba, sai ce wa habhu, ka kaddara shi ma alima ya sani, ko da ya san da wannan sharuɗin, ai hankalinsa bai kai tunani akan sharuɗin ba, ko ya sani ko bai sani ba duk ɗaya ne, ba abin da ya lizince shi na wa'annan wato ainihin sharuɗin. So da haka an ce sai da su sai a riba auren, shi bai su lizince shi, bai zama dole ya ba da wa'annan abubuwan da aka sharɗanta ba, saboda bai balaga bai tare da ita. Bayan ya balaga an gaya mana yana cewa a'a ni ban san abun haka yake ba, ba zan iya ba. Wal hallu, warware auren, bil faski, da buɗe auren ne, bila dalaki, babu saki. In rudda, in aka mai, in rudda zaka, in aka mai da wancan auren, wa bila sadaki, ko babu da sadaki. Idan wato aka abin nan bai sadu da ita ba, bayan ya balaga sai aka ce ga shuruɗin, cewa shi ba ruwansa, shi ba zai iya wannan shuruɗin ba. To a nan an buɗe auren ne ba tare da saki ba, sannan kuma ba sadakin da zai bayar. Ai da bai sadu da ita ba, balle tana ya ba da sadaki. Sannan auren kuma faski ne, babu saki. Don dama auren yana rataye ne akan wannan sharuɗin. In ya yadda da su ya zama aure, in bai yadda ba kuma bai zama aure ba. Saboda haka idan Bai yadda ba ya ɓata auren, ya ce shi a baya so, to za a ɓata auren, babu saki ko ɗaya a tsakaninsu. Da za su sake wani auren zai zama akwai igiya uku a tsakaninsu, sannan babu ainihin wato sadaki. In ko ya yadda da haka ya sadu da ita, to lalle ko duk sharuɗan nan da aka sanya sun lizimce shi. Za mu tsaya nan insha Allah, sai mu cika sauran lokutanmu da tambayoyi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.